Abin da ke tafe da ni, wasu ne suka ci zarafina, aka kwashe min kaya a cikin shagona da dukiyata. Na kai ƙara police station na Birnin Ruwa domin a neman man haƙƙina. To daga ƙarshe abun ya koma aka nuna mun cewa su waɗanda na kai ƙara suke da gwamnati. Dan har sun zo daga ƙarshe suna bayani, suna min iƙirarin cewa suke da gwamnati, ba za a yi komai ba.
Abun na damuna, ko bacci ban iya yi, ina tunanin ta ya zan biya dukiyar mutane. To wata zuciya har tana min ebe ebe, ni na yi buƙatan zan iya zuwa wajen wanda ya mun raunin in rama, in kashe ni za a yi a kashe. Sai ala shan ruwa mahaifiyata ta zo ina mata bayani, sai ta ce to idan kai haka nan ya tunda aka nuna maka, idan kai haka nan ka gudu, to ni gawa za ka bari na da kai da ɗiyanka.
To menene sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Halilu Umar.
Halilu Umar daga ina?
Daga nan Birnin Ruwa, gangaren makabartar Birnin Ruwa.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 34.
To a Malam Halilu ko?
Malam Halilu.
Ga ka a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam wato Human Right. Me yake tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni, wasu ne suka ci zarafina, aka kwashe min kaya a cikin shagona da dukiyata. Na kai ƙara police station na Birnin Ruwa domin a neman man haƙƙina. To daga ƙarshe abun ya koma aka nuna mun cewa su waɗanda na kai ƙara suke da gwamnati. Dan har sun zo daga ƙarshe suna bayani, suna min iƙirarin cewa suke da gwamnati, ba za a yi komai ba. Kuma haƙiƙanin gaskiya na tabbatar da ɗin ba za a yi komai ba, dan na kai ƙara ɗin. Maimakon in ga an neman man haƙƙina, sai aka komo alaman yawo da hankali.
Malam Halilu, a tun karon farko, shin su wane ne suka kwashe maka kaya?
Eh, wata ce ana ce mata Maryam da ita da ƙaunarta Amina.
Mata ma dai ne kenan?
Mata ne.
To wani dalili yasa suka kwashe kayanka?
To dalilin da yasa, akwai wani lokaci da aka ba da kayan azumi, da yake ni matsayina a runhuwar ina matsayin ma'aji. Ciyaman ya kira ni cewa ga an ba da kayan runhuwa, in zo mu ɗauki kayan nan. Sai na ce mai to ni ina shago ina kasuwanci na, ba zan samu zuwa ba. Sai na ɗauki waya na kira ita ciya lady ɗin, cewa da ita Maryam wadda suka min wangar aiki. Na ce mata, Maryam, kin ji kin ji, ga kaya nan an bayar na runhuwa. Ke na san kina cikin gari, ko za ki biya ko cike da kayan nan? Ta ce wai miye na dalilin ciyaman ba zai kira ta ba sai ni in kira ta. Ta kashe wayanta ta ƙyale ni. Ni kuma daga nan sai na kira shi na ce mai ba zan samu zuwa ba, amma ga Ibrahim nan, cewa da wani ɗan kabu kabu na nan yankin mu, zai zo ya azo mashi kayan nan. Da ya je ya azo mashi kayan nan, aka zo kuma aka ce in ba da 1,500. Na ɗauki 1,500 na bayar, aka aje kayan nan bakin hanya. Maraice ya yi, ciya lady ta dawo, na ce mata ga kayan nan na runwa an kawo. Bata ce min komai ba, kawai ta wuce wata ta yi gida. Shi ma haka ciyaman man gab da mangariba ya dawo, ya ce, na ce mai ga kayan nan an kawo, ce mai in bari ya zo. Suka tafi su suka ƙyale ni. Har aka sha ruwa aka yi komi, har aka gab da isha'i zan tashi in rufe shagona. Ni kuma da na ga haka sai na ɗauki kayan nan, akwai wani shago can matsayin Costo, na je na kai shi na aje kayan nan ya. Da na aje kayan nan, yau ake zuwa su yi magana, aka kwana ɗaya, aka yi har ma fiye da sati ba zo aka tuntuɓe ni magana kayan nan ba. Na ƙara tuntuɓa su, sai ciyaman ɗin ya ce min to za a raba kayan nan. Bayan ya ce min za a raba kayan nan, sai gobe sai ya min magana, sai ya ce min to ala tunanin akwai wasu waɗanda ciyaman na Gusau zai bayar, in yi haƙuri idan aka anso su sai a gama, tun da kayan nan ba su da yawa sai a rarraba a ba mutane. Na ce to yayi, ba komai. Na aje, na ci gaba da ajiyar kaya. Ala nan bayan kwana 3 sai ga ciyaman ɗin ya zo da wani buhun gero bai ma da cika ba da wani ɗan tumbin shinkawa, ɗan ƙaramin buhu. Da ya zo ya koma ya isko ni nan bakin shagona, ya ce min aje min waɗannan. Na ɗauke su na aje su ma a nan ƙasa. Tunani na ko in an sha ruwa ko kuma zuwa an jima ɗin kaɗan kafin a yi la'asar zai zo ya ɗauke su ko kuma ya ce a raba. Shi ma aka yi kamar yadda aka yi wa'ancan, aka ƙyale ni da su har aka yi sallar magariba, har lokacin tashi na yi. Su ma na ɗauke su na kai na aje. Su ma aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka kusan sati, su ma ba a zo aka min magana su ba. Kaya dai na nan aje, ba abin da ya ci su. To ran nan ranar Lahadi da daddare ni na tafi kallon ƙwallo, ina dawowa aka ce sun zo suna nema da daddare a zo a ɗauko kayan nan a raba. Sai ni kuma na ce shi Ciyaman, ashe ciya lady ta zo tana ta bubutai, shi kuma ya ce a bari in zo a raba, cikin dare ne.
Shi ciyaman ko ciya lady?
To ni kuma na ga 11 ne na dare, na dawo ban samu hitowa ba, kuma su na ga sun watse, sai na ce a bari har da safe. Safiya yana wayewa ciyaman ya zo ya isko ni ya ce min kayan nan za a raba a ba kowa, ga leda ma ya sawo, ya ɗauki leda ya bani ya ce to. Sai na ce to amma duk da haka nan ya kamata ai a kira waɗanda duk suke da haƙƙi da abun nan su zo a raba kayan nan. Sai ciyaman shi da kanshi sai ka ce min a'a, ai duk ya sanar da su ko jiya da daddare, dan ya san na yi dare ne shi yasa ba a zo aka raba su ba. Sai muna cikin haka da shi kawai sai ga ta ta zo da buhu guda biyu.
Tana leƙowa sai ta leƙo shagona, sai ka cewa to a ɗauko leda na a faffasa a bawa mutane. Sai ta ce a ita a tibau ba haka nan ba, sai dai a raba biyu a bata rabi. Ciyaman ya ce dan me za a raba biyu a baki rabi? A'a, sai dai a raba biyu a raba ta rabi. Aka yi ta challenge haka nan, sai ni na fito ma, ciyaman ɗin ya fito, muka fito aka baro dan da yake can ba ma inda kayan suke ba, shagona ne suka isko ni. Sai kawai ciyaman ya ce to yanzu ya kike so a yi? Sai ta ce sai dai a raba biyu. Ya ce ba za a raba biyu ba. Ni ma sai na sa baki na ce ke ko ya za a raba biyu a baki rabi a ɗauki rabi? Tattare fara buka san halin mace, ta fara bubbutanta inda ta shiga ba nan ta kai ta ba. Daga ƙarshe sai ciyaman ɗin ya ce to yanzu kwamitin nan mutum nawa ne? Sai aka ce kwamitin nan mutum shidda ne. Sai ce to a raba kayan nan shidda a ba kowa ya ba mutanen shi. Sai ta ce a taɓa kuma bata yadda ba, sai dai a raba biyu a bata rabi. Ciyaman ya yi zuciya ta yati. Ta zo nan ni bakin shago ta tara jama'a aka cika wuri, tana ta bubbutanta ita mina ne mina ne. Tana ta yin abin da take ta ga dama. Sai aka zo ni ma sai aka ciyaman ya ƙara dawowa. Sai na bashi shawara na ce kayan nan da a raba su shidda, a raba su kashi uku. Kashi guda a bata kashi guda. Kai kuma tunda mun ci mun yi ƙarfi abun nan mutane za a raba ma. Kai da kai da wani ku yi analysis ku gano wasu wanda dattijai ne sun ka cancanta a ƙuƙƙulla a basu. Mu kuma sai mu kuma mu da matasa sai mu kawo mu biyu mu kawo samari waɗanda ya kamata a ba mutum. Na ce mai kaga duk da ka gani ko yaya ne an ka ba mutum zai ji daɗi. Sai ci ciyaman ɗin shi ma sai aminta da haka ne. Ita kuma ta ce bata yarda da haka ne. Ta faɗa ta faɗa inda ta shiga kuma ciyaman ya ƙara zuciya ta ya ce. To bayan ciyaman ya tafi ya ce nan ta tara jama'a suna tana ta koce koce ita kaza kaza mina ne ita da adda jama'a ita adda ni. Ba abin da ta yi sai ta yi ƙarere ta yi cikin shagona, ainihin shagona na kasuwanci ba inda kayan suke ba. Sai har naka faɗa mu cewa mahaifiyarta ki diba ki ga abin da za ta kai mun cikin shago. Ita mahaifiyarta bata ce komai ba, sai ga wata ƙauna ta Allah ce mata Amina suka taru suka shiga shagona da shinkafar da tawwa da kuɗaɗena da komi aka yaye mun shago. To abun ni ina gi abun ya mun ba ya ɓata mai da kwalaben mai na da komai da dukiyar mutane suka kwasa. Sai da ta hito sai naka tare ta naka ce mata yanzu abun da ta mun adalci. Wai Allah nan ba abun da ta yi kawai sai ta yi ga marayata ta kame min gaba gare ni ta riƙe. Da ta riƙe gaba gare ni, ni kuma na ji zahin ta riƙe gaba gare ni. Sai na sa hannu na dingi bugunta don ta sake ni, sai ta ƙi saki na. Allah nan muna cikin yi da ita haka kawai ƙaunan nan tata kawai sai ta ɗauko taɓarya daga cikin gida. Tana zuwa ba ma da ita daga ɗauko taɓarya kawai sai ta buga mun a kaina, kawai kaina ya kwashe sai jini na yi lu. Ainihin akwai yayanta kusa ga wurin da wani abokina sai suka rungume ni da ko da na kai ƙasa aka tada ni aka ce min a yi asibiti. To mun ka taho muna cikin tafiya da ke unguwan tamu akwai nisa kuma ba mashin. Sai suka ga jini zai buge ni sai aka samu wani ɗan mai roba roba ya ɗaukan, sai aka ce kuma in aka je asibiti ba za a san ba, sai muka biya ta police station inda a kusa gare mu Birnin Ruwa, cewa da Birnin Ruwa. Muna zuwa muka sami ɗan sanda, aka haɗe da ɗan sanda muka zo asibiti. Muka zo asibiti aka yi treatment ɗina. Ni na biya kuɗin treatment ɗina, ni na biya ɗan sanda, na yi komai aka gama da na farfaɗo duk na biya su. Ko aka kwashe ni muka koma police station na Birnin Ruwa. Da muka koma police station na Birnin Ruwa, ɗan sandan da ya ɗauko ni na sallame shi na biya shi, kuma aka ce min zan ba da kuɗi domin a mun aiki. Na ce ni in za a bi min haƙƙina ko menene zan bayar don kun ga dai kaza. Ɗan sandan nan na ce amma to mu fara zuwa shagona mu ga me ke faruwa. Muka kwasa da ni da ɗan sandan nan muka je shagona, ya isko shagona an kwashe shinkafa ta, an kwashe kuɗi na, ga yana an kacace abun gana. Ya ce min ga manja nan shi ma ya gani, sai na ce mai wanga manja da kake gani kwalba kusan 16 ce da man gyaɗa da me. Ya ce to ai yanzu ga 12 ne ma ƙirga, 14 ya ƙirga. Ya ce ga wasu nan ga su nan kuma ga mai nan duk an watse. An dai kwashe dukiyar mutane an wawashe. Ya gani tabbas ya ce lalle sai nan gaba na ya ɗaga waya ya ke gaya ma mai gidan, ya ce gaskiya kaji kaji ga abun da aka mai. Aka mai. Muna cikin haka da ɗan sandan, muna cikin haka da ɗan sandan sai ga sakatare na yankin Mayana da ciyaman na yankin Mayana masu raba kayan nan ne sun gangaro, da yake abun ya yaɗu ga gari. Sai suka gangaro, Allah ya sa sai suka isko mu da ni da ɗan sandan nan yana diba duk abun da shi an zama witness yana diba abun da ke faruwa. Sai ciyaman za mu koma police station, ciyaman da sakatare sai suka ce ma ɗan sandan nan don Allah minti 2 suna son magana da ni. Ciyaman da sakatare suka jawo ni da shi ainihin ciyaman namu na Ruwan muka zo aka zauna. Me ke faruwa? Mun ji dalilin da ya faru sanadiyar kayan da aka bayar don a raba. Shi yasa har wannan al'amari ya faru. Na ce lalle tabbas kaji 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 kaji. To sai ka yi bayanin cewa su sun zo ne don su tabbatar da cewa miye musabbabin abun kuma kayan da suka bayar ne. To na ce masu lalle tabbas kaji ga abun da ke faruwa. Suka zo suka diba kayan da suka bayar waɗanda aka bayar. Na je na buɗe wuri na gwada masu kayan ga sunan tabbas.
Kayan nan ba wanda aka taɓa. Na ce masu to kun gani kuma kun ga ga illar da aka min, kun ga ga abin da aka je aka min cikin shago. Ciyaman da kanshi da shi da sakatare suka ce lalle dama su abun da sai sa suka zo sun ji dalilin kaya ne, kuma sun zo da niyyar in hurumin su. Misali suka nuna mun sun aza sun isko za a yi wani zalunci ne ko mun yi abun da bai kamata ba, sai suka isko kayan nan ne da suka ba da su suna nan ne. Sai ciyaman shi da kanshi ya ce to lalle mu ba za mu tauye ka ba alhaƙiƙanin gaskiya dan ka ja hakinka. Mu dai ka ji dalilin da ya kawo mu gani cewa ko da kun yi wata almundahana to kaya ga sunan mun isko da aka ba da su kuma suna nan ne. Don haka ba ne yanzu abu ya rage tsakanin ka da su. Na ce to ni gaskiya ba zan yi haƙuri ba, zan je a ja mun haƙƙina. Na ce ma ɗan sandan nan mu koma. Muka dawo da ɗan sandan nan muka zo police station. Muka zo police station aka zo aka ƙara koma aka ba a gansu ba. Har shi ɗan sandan ke min albishir da cewa mai gida ya gaya mashi cewa idan aka koma zuwa sun ka ƙi fitowa, mai gidan zai ba da warrant na takarda ta kotu cewa idan aka shiga gidan nan duk wanda aka isko a kama shi. Duk wanda isko a kama shi. Ya ɗan sanyaya mun zuciyata, na ji daɗin za a bi mun haƙƙina. Aka zo sai aka bani number aka ce idan na ga kuma bayan Allah nan zan iya kira a zo a kama su. To muna nan magariba ta yi aka sha ruwa. Aka sha ruwa sai na samu labarin cewa ainihin wadda ta buga min taɓaryar can sama gare mu maƙwabta tana cikin gidan. Na kira number ɗan sanda, na ta kira, na ta kira ban samu, sai na taso da kaina na hau mashin na zo police station. Da na zo police station na nan Birnin Ruwa naka gaya musu cewa to lalle bo Allah nan da ta buga min ita nan ga ta nan ne an ganta tana wani gida. Aka ce mu je, sai ka ce min a'a ai in kwantar da hankali na ko da an kwana biyu ne ko menene ai tun da ke nan ne. Na ce a'a ai yanzu na ganta ai ba za a iya zuwa ƙasa ba menene a kamo ta. Na ɗauki kuma na koma na sake ɗaukar keke napep, na ce musu don Allah su daure, muka tare keke napep muka je. Kuma Allah ya sa muka yi nasara muka je muka isko ga Allah nan da ta buga mun taɓarya aka kamo ta. Muka zo da ita nan police station na Birnin Ruwa aka tambaye ta, ta ce ita a tabau ba ita ta buge ni ba. Na ce ba ke kika buge ni ba? Ta ce a tabau ba ita ta buge ni ba. Gaban 'yan sanda tana musu gudama ta nuna ita bata ansa layinta ba, ba ita ta yi ba. Ni kuma na irin zahin zuciya raina ya ɓaci, na ce yanzu ki ce ba ke kika buge ni ba? Ta ce, na ce to ni na yarda da duk shaidun da ta kawo ko duk a cikin al'ummar shi na aje a tambaya wanda aka yi waɗannan gaban shi, duk wanda ya zo ya ce ba ita ta buge ni da taɓaryar nan ba, ni na janye na ya haƙina. Dan sanda na ce haka ɗin ne. Sai da ƙarshe ma kuma sai wani tunani ya faɗo min, sai na ce a kira ainihin yayanta. Muna cikin haka sai ga yayanta an kira wanda shi ne sai da ya saki nono ta kama. Yana zuwa 'yan sanda aka keɓe shi aka mai tambaya, aka tambaya ta miye ya faru da wannan da wannan. Ya ce a haƙiƙanin gaskiya ni da yadda muke rigima na harkar mu ta ƙungiya ta siyasa. Kuma shi da kai da ya zo yana ba mu haƙuri mu yi haƙuri, daga ƙarshe faɗa ya rikici da ni da yayanta. Sai ga ita kuma ya ce bai ma sani ba, kawai sai ya ganta ta zo da ice kawai ta buge. Shi da kai ne su suka dahe ni suka riƙa ni suka ce ni in je asibiti. Ɗan sanda sun ka tabbatar da cewa lalle wanga yayanta ne, kuma ta tabbatar da yayanta ne, sannan ta ansa laihin cewa haka ne. To a nan ne kuma shi DO aka ce mai komi na police idan ban sani ba ko DPO ne ko wani, sai ya ce a sa ta cell. Aka sa ta cell. Aka ta kiran ita ayyar aka ce ba za ta zo ba, aka ta kiran ta ba ta zo ba. Sai aka ce ni, sai na ce to ni zan tashi zan je in sha magani. Ina fitowa police station ɗin sai na hau mashin sai na yo wajen bakin asibiti domin in sai magani in sha. A'a bayan na taho sayan magani in sha kawai ko da naka koma gida kusan 11 sai aka ce a'a 'yan sanda sun zo har ana biɗata cewa da wai wani ciyaman ko na Gusau Local Government ya kirawo ya tura wani kansila na can yankin an anshe ta beli, don haka ana nema ana a jari ce hakan ba a zauna aka yi komai aka nema sai na ce to yayi. Safiya na wayewa da yake ga bakin shago na ga gidansu. Safiya na wayewa ba abun da ya na isko sai na isko yarinyar nan ta zo ta aza kujera ƙofar gida tana facing ɗin shago na. Ina fitowa ina zuwa sai ta buɗe baki tana alfaharin cewa su suke da gwamnati. An kama ta dandane a gawai ta kwana police station ga ta ta hito. Abun ya ɓata min rai. Abun ya ɓata min rai. Sauran 'yan uwana abun ya ɓata musu rai suka yi ɗau zahi. Na ce su dakanta. Ai na kai abun nan a hukumance. Don Allah su yi haƙuri. 'Yan uwana suka ce abun ya yi yawa. A ce jiya daga kama mai laifi a kuma yanzu a ce ko daga juya ya dawo. Na ce su yi haƙuri ba mu san dalilin da ya sa suka sako ta. Na koma police station ɗin da safe don in ji dalilin da abun da ya zo, sai na fuskanci cewa kamar akwai wani abu. Sai na ga ana ta man yawo da hankali da ni ai ciyaman ne na Gusau Local Government da ya turo an yi ni an yi ni har an zo an yi bincike an gano na asarar da na yi ko 49,000 da mi. Na ce na mi Duk da asibitin da na yi da ni da kayan da aka kwashe, ai an yi ne har ya yi alƙawarin cewa da an zo a sulhunta zai turo 50,000.
Yauwa, dama tambayar da nake so in maka, su kayan da aka wawashe na shagonka za su kai ƙimar nawa?
To ni kaina wallahi ba zan iya cewa ga su domin shagon ne kayan dukiyar mutane ala bani shinkafa ne in sayar, idan na sayar ɗan abun da na aza sama zan ba mutane kuɗin su, ni in yi amfani da abun da na ci.
Idan za a ce ka ƙiyasta ƙimar dukiyar, za ka iya ƙiyasta ta kamar nawa?
To a haƙiƙanin gaskiya ko ɗan sandan ya isko baho ne manya guda biyu na cika su kuma ya isko gudan cike amma gudan ya isko an wawashe shi. Sannan kwalin kuɗi na shi da kaina ya nuna min wangan kwalin ya ga kwalin kuɗi kuma duk an kwashe kuɗaɗen. A haƙiƙanin gaskiya ga wannan yinin ban iya cewa ga ko nawa ne. Dan saboda ko manja da nake sayarwa duk kwalba ina sayar shi 1,700, man gyaɗa 2,300, shinkafa 3,600 take, amma an zo an wawashe su.
To a yanzu me ake ciki da su 'yan sanda ɗin?
To abin da ake ciki daga na koma da muka koma ran Monday ne abun ya faru, muka koma Talata aka zo na aka taushe ni aka nuna min dai da ni dai da nake ƙaramin yaro na fuskanci har da 'yan sandan akwai wani abu daga ciki. Dan saboda an mun har ba zai ma tsaya in su wayannan da suka yi mun laifi su yi magana ba ko ya ji ta bakin su, dan har wata gadara suke ala magana ma suna dariya. An dai nuna mun cewa su da aka nuna min tabbacin cewa kawai su adda gwamnati. Aka zo aka yi komai da shi kansilan da yake a matsayin abokina, shi kaina ya diba ya ga abun da aka gaya mai cewa abun nan ba haka ba ne, ashe duk abun da aka gaya mishi ba haka ba ne, sun cutar da ni. Har aka ɗaga waya ana kiran wani da cewa shi ciyaman ɗin ne na Gusau, aka kira shi ga waya har aka bani alami yana nuna cewa ai an riga an yi estimate ɗin kuɗi na 49,000, shi ba za a turo ba, 50,000 zai turo, in ba zan ansa ba ba zan yi ne ba. Na dai gano cewa har da su 'yan sandan gaba ɗaya dai an dai raja'a da cewa dai an dai yi ƙarhi na. To shine sai na dai ba abun a haka nan. Aka zo suka yi takarda wai aka rubuta musu, suka ce su rubuta takarda da cewa su ba za su sake mun komai ba, ba su ba arashi ba komai. Kaga abun da duk aka ce ma an zo an taru an yi ƙarhin ka, ba wanda za ka cewa. Matsayin ina ganin su hukuma ne za su amsan mun haƙƙina. Sai aka yanta haka a haka ne aka je kuma aka rubuta statement na cewa ba a bani kuɗi ba, aka ce yanzu za a turo. Tun daga ranar Monday abun da ma sun ka nuna 60,000 za a bani. To tun daga ranar Monday har bisa ga yau. To ni kuma tun daga ranar nan idan da na kwanta na kasa bacci, ina ta tunanin dukiyar mutane da aka kwashe. Ban san yadda zan yi in biya su ba kuma an ce min wai 60,000. Na zo ina
A su 60,000 ɗin ko 50 da kace sun ce za su ba da, idan aka ba da za su iya biyan abin da aka ɗauka?
Wallahi ba za su biya ni ba. Ko kai ko abun da na kasa a asibiti wa nawa ne.
To kai ka yarda misali za ka karɓi 60,000 ko 50 da aka ce za a baka?
Ni ba zan yadda ba. Abun da yasa suka samu dama haka nan saboda ni na ga su hukuma ne za a neman mun haƙƙina, amma suna mun yawo da hankali. Suna min yawo da hankali shi yasa kawai abun aka ci ƙarfi na. To da na dawo gida abun na damuna, ko bacci ban iya yi, ina tunanin ta ya zan biya dukiyar mutane. To wata zuciya har tana min ebe ebe ni na yi buƙatan zan iya zuwa wajen wanda ya mun raunin in rama, in kashe ni za a yi a kashe ni. Sai ala shan ruwa mahaifiyata ta zo ina mata bayani, sai ta ce to idan kai haka nan ya tun da aka nuna ma haka, idan kai haka nan ka gudu to ni gawa za ka bari na da kai da ɗiyanka. Ni ina mai baka shawara da ka bar su da Allah, ko kuma na ji labarin cewa akwai wata hukuma da ake ce ma Human Rights za ta iya neman ma haƙƙinka. Ni dai a to maslaha da ka tai ka bar ni da ɗiyan mu ka je can niya ka kai ƙara, ba mu sani ba ko da Allah zai sa su a dibe ka a tausaya ma irin abun da aka yi. Na bi shawarar mahaifiyata shi yasa tun da safe na yi sako na zo nan niya. To a haƙiƙanin gaskiya ko nan ciyaman na Human Rights gaban shi ya ga a kira ni da waya ala cewa wai in dawo, wai an san yadda za a yi. To kaga kenan har yanzu suna bibiya ta sun A'a, an kira ni ne ainihin waya yana da na daga baya shi da ya zo shi ne aka kila yanzu da suka ji labarin cewa yau da su na taho ta yau Human Rights, shi ne kila aka ce mai ya kirawo ni za a san yadda za a yi.
Suwa suka kira ka?
Tun daga ranar Monday aka haɗa ni da wani ala waya wai ciyaman ne wai zai turo kuɗi. Har yanzu kuma ni yanzu abin da ya sa ba har ina barin shagona saboda ina tunanin masu dukiyar nan idan suka zo ya zan ce masu. Ni ala bani ne don in samu abin da na ci da ni da iyalina. To an kwashe dukiyar nan kuma an zo na kai ƙara ga hukuma kuma an zo ala min yawo da hankali. Ban san yadda zan ciya ba. Shi yasa ni kawo kaina nan ne domin a taimaka min.
To yanzu a ƙarshe wani kira ko in ce a wace buƙata kake da ita ga ita wannan hukumar ta kare haƙƙin bil'adama?
Ni ina buƙatar wannan hukuma don Allah ta taimaka ta tausaya min ta diba halin da nake ciki a bi min haƙƙina saboda Allah a bi min haƙƙina. A taimaka min a bi min haƙƙina.
Gaskiya an cutar da ni wallahi. Kuma ni yanzu ba abin da ya karyar da ni irin magana da mahaifiyata ta min. To ni kuma ina tunanin ya zan fuskanci wayannan al'umma da na karɓi dukiyarsu. Ya zan ce musu?
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sulaiman Sajin yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Chairman, ga wannan rikici na 'yan siyasa za a iya cewa wanda yake ya yi sanadiyar asarar dukiya har ma da lahiya za a iya cewa. Kamar yaya kuka fahimci wannan al'amarin, kuma ya za ku shiga domin ku ga cewar kun ƙwatar ma mai haƙƙi haƙƙin shi?
To, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba dukkansu 'yan adam ne, kuma suna zaune a cikin jihar Zamfara, kuma babban birnin Gusau, wanda yake duka hakkin su ya ta'allaka kan mu. Kamar yadda na ce, Allah da kansa ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa abin da ba ta iyawa ya ce sai ta yi shi dole. Allah don ya san za mu iya, shi yasa aje mu wannan ɓangare. Mu kowa namu ne. Babu wani mutumin da za a ci ma zarafi ya zo nan gaban mu ya zan bai samu mahita ba da izinin Allah, ba da izinin ba. So in Allah ya yarda za mu gaito duk wanda abu ya shafa. Balle ma na ji abun har ya kai wurin 'yan sanda outpost ta Birnin Ruwa, illa wajen ne yaka ganin cewa kamar an mai ba daidai ba. So ko gaba da gabanta. Dama an yi mataki na ɗaya, na biyu har zuwa na ƙarshe. Kamar yadda outpost take, akwai Central Police Station wadda yake duk abun da ya shahi wannan zone ɗin matsalar ta ce. So insha Allah kahin mu yunkuri zuwa Central Police Station mu mai da case a yi transfer ɗin shi zuwa wajen, za mu fara bincikawa inda an kai abun mu gani ina kuskuren yake. In kuskure ne ba son rai ba, za mu yi tsaye a gyara a koma daidai. Idan kuma son rai ne, sai mu nemi to a ɗauke zuwa wani wajen, saboda bai yiwuwa a ce duk su zama ɗai. Kuma ta rayuwa dama haka take. Ko kotu kake shari'a kaga cewa baka da aminci da alƙalin zai ma wannan shari'a, kana neman ɗaga zuwa wata kotun ko kuma a canza wani alƙalin zai wannan shari'a. Haka yake ma wurin 'yan sanda shi kanshi. So insha Allah za mu shigo ciki gadan-gadan, za mu tabbatar da adalci kowane ɓangare. So ita duniya dama haka take, komi farko dama ƙarshe zai yi, duk da samu ya zo rashi na wajen. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, da talaka da mai ƙarfi, ana cewa human right, human right ba ta talaka ba ce kawai, har masu kuɗin. Akwai masu kuɗin za a yi madanniya ba su za su yi ba, ko kuma ba su da ilmi na abu, ko ba su da hikima ta abu. So insha Allahu muna bin kadin kowane ɓangare, ba mai kuɗi ba ko talaka ba, ɗan siyasa ba ko mara siyasa ba, kirista ba ko kuma musulmi. A iza dai kana ɗan adam ne kai, kana zaune a jihar Zamfara, kaga amma ba daidai ba, kana da ikon ka zo wannan ofis namu, ko wani abu ya ɓace ma wanda baka gane ba, ko wani abu ya shige ma duhu, ko neman shawara, ko neman fahimta ko tambaya. Kuma dukkan masu neman wannan ofis na tuntuɓar mu namba wayar mu 08132494755, ko kuma ofishin mu da ke Kambar Plaza kusa da Gwamnan House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban sun kasa ba al'ummar jihar Zamfara. Assalamu alaikum.